Kai ka isa, banda dalili na dalilin zumunci tsakanina da kai, har ka tunkare ni gaba da gaba ka ce kana ganin girma na a dakatar da wannan maganar Malam Abdul Jabbar da muke yi. To kai ka biyan karatun ko ka koya min yadda ake karatun? To haka abin da ke so in gaya maka ji da kyau, kaga wannan harkar da muka shige ta, ba mun shige ta bane da ka mun ga inda aka yi zalunci. Ire-iren ku 'yan maja da kakannin kakannin ku 'yan maja, wallahi ba za su sha ba. Ina mai tabbatar maka duk ɗan majan da yake Kano yau, ina mai tabbatar ma cewa halin da yake ciki ma wallahi na cikin kabari ma fi shi jin daɗi, domin ya mata da imani. Amma ku kun yi barin la ilaha illallah, kun kafirta ɗan uwanku, kun nasarta masa zakin manzon Allah, kun ja jihar Kano ma ta shiga tsinuwa da bala'i a gurin arna ɗan kudu. Ka duba ga irin yadda maguzawa na Ƙaraye, maguzawa na Ismaila, maguzawa na Takai, maguzawa na Tudun Wada suke muku gori, suna cewa kun kashe ɗan uwanku, domin sun karanta hadisin Buhari, sun ga irin wannan tatsuniyar, sun ga irin wannan zancen da ake yi da Malam Abdul yake tsarkake manzon Allah da sunan manzon Allah. Duk wannan bai sheku abun kunya ba? Ka ji ne da kyau, ina so na gaya ma da kyau. Duk mutumin da yake tunanin wannan harkar wai zan ja da baya, ya yi mafarki kuma ya daɗe bai tashi ba. Amma na gaya muku, na gama shiri tsaf, tsaye nake kan doki kuma na buga mai likafa. Wannan tafiyar da za a yi da mu za a yi. Saboda haka ku ji mu da kyau. Allah ya ji kan sarkin yaƙi Shehu Muhammadu Nasir Kabara. Su ɗan maja sun san me aka yi. Iyayensu wanda suka haife su ba irin tsana da gaba da basura Shehu ma Nasir Kabara ba a Kano. Malam Nasiru da ya fi tarin hujjoji da karatu da ilimi da tauhidi da yawan su ma ɗalibansa ne. Za mu kama suna kowanne gida da iyayenku da abin da kuka yi. Wanne irin jifa da asiri da makaru ba ku yi Malam Nasiru Kabara ba? Akwai lokacin da malam ya wayi gari, wallahi a nan tafin cikin sa nan wani tabo da ishata ya kai wato kamar wato a makero udu saboda jifa da kuka yi masa. Duk da haka da Allah ya tsare shi, kullum malam sai ya rubuta masa kursiyu ta fi duk. Allah ya tsara malam. Wannan abin da a saka wa malam, malam da yake hawa jirgin sama ya tafi Madina gaban manzon Allah, ya ɗaga hannu, yi wa kansa kuɗin mota, yi wa kansa ainihin tikiti, yi wa kansa masauki, ya roƙar Allah da zaman lafiya a jihar Kano, ya roƙi yadda aka zauna lafiya. Ga sarakuna nan, ga su nan tun lokacin sarkin Kano Bayero. Haka malam yake ɗaukar kuɗin motarsa ya tafi da kuɗin jirgi tafi ya addu'a. Ɗansa wanda ya gaje shi, wanda in dai kana neman kama kala iri da iri, batar da batar kala, to ka duba Abdul Jabbar Nasir Kabara, ka duba man Nasir Kabara. Akwai a mafarki zaka san wayannan ƴaƴan malam ne, zaka san wayannan ƴaƴan malam ne, su suka yi kama da malam, kuma mun shaida haka. Malam Jabbar bai shekara 20 ba, malam ya tura shi ƙasar Azerbaijan. Dan me? Dan ya wakilce shi. An tara duk malaman nan haka irin su Pakistan, Noristan, Pakistan, tan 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 ɗin nan, lokacin Gorbachev, lokacin tarayyar Soviet, lokacin da Rashan take ji da ƙarfin su fafaya. Aka tara malamai sun fi 500. Jira kurin ake a ga malam kamar ya bayyana, sai ga yaro matashi Malam Abdul Jabbar ya bayyana a gurin. A lokacin suna da larurar fitowar rana da faɗuwarta, Malam Abdul Jabbar ya zo musu karatu na shi kansa auqatul salati. Saraka ku gane kuma albarkar da Malam Jabbari ya karɓa ya samu yau a duniya, ai ta shaida. Shi ya jinyar malam, shi ya wanki malam, shi wa malam da fafa, shi wa malam duk abin da ka sai har ban kwana da komai. Wannan muna faɗa ne don wanda su sani ba su ji. Albarkar malam tana gurin Malam Abdul Jabbar. Albarkar malam tana gun Malam Abdul Jabbar. Ina da hotuna sun fa a ƙirga. Malam ya sha dafa kan Malam Abdul Jabbar yi masa addu'a. Ya sha yin karatu da shi cikin dare. Malam saboda ƙaunar da yake Malam da Jabaru, cikin dare zai tashe shi ya zauna da shi, ya karantar da shi littattafan ilimi, yi masa addu'a, yi masa shi albarka. Malam da Jabaru shine yake fitowa malam da safe, zai fito bakin titi nan Kabara, zai tare tasi. Malam har Allah ya sa ya rasu ba shi da mota ta kansa, amma a tare tasi ya kawo gidan malam, malam ya ɗauka ya tafi ziyara daga nan har mai giginya. Saboda haka kayi kaɗan ne, kayi tsararo. Ko da kuke buga min waya kuke gaya min ta yan bus na fita daga wannan layin, kun yi tsararo, kun yi kaɗan, ba ma yi ku ba. Amma ina so tabbatar muke cewa wannan layin na gaskiya shi na ɗauka, wannan layin na sosai shi na ɗauka. Duk abin da kuka yi na makirci da ƙulla shirye-shiryen da kuka yi na ƙulla makirci da kuka yi wa Abdul Jabbaru akan wannan dramar har aka yi wannan muƙabalar, to alhamdulillah, Allah ya kawo gwamnatin adalci a Kano, Allah ya kawo gwamnatin addu'a a Kano, Allah ya kawo gwamnatin da ɗan kafawa.